على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 22 ga watan Zulhajj, haka ne? Hijira 1442 da uku kai, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab da sharhinsa, wannan shine halka ta 8, kuma za mu tashi shafi na 13. Shafi na 13, baitin walazimil hudura was-sukuna kadhaka khalwatun tu'inu hina watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حينا واطلب مربيا خبيرا ناصحا كامل عرفان إماما صالحا. لا إله إلا الله محمد مولانا، إله إلا الله محمد مولانا. ولازم الحضور والسكون مولا، ولازم الحضور والسكون مولا، كذاك خلوة تعين حين مولانا. لا إله إلا الله محمد. واطلب مربيا خبيرا ناصحا، واطلب مربيا خبيرا ناصحا مولى كامل إرفان إماما صالحا مولانا. لا إله إلا الله محمد. Shewa Allah ƙara masa yadda ya ƙara masa kusanci, ya ce walazimil hudura, daga cikin ladubba da ake neman muridi da shi, wato lokacin wuridi, lokacin lazimin safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a, to ana neman kai lazimi, kai muridi, kai mai lazimi, ka lazimci huduri wasu kuna, ka lazimci nutsuwa. Kazaka khalwatun, hakanan misalin kiyayewarka ga hudurin zuciyarka da nutsuwar jikinka, to ka lazumci ɓuya, ka lazumci nisata ga barin abin da zai shagaltar da kai ga barin jin daɗin tattaunawarka da Ubangijinka. Tu'inu hina, dan ka nemi taimako da ita halwan hinan lokacin wato karantawarka ga wannan wuridi mai albarka, dan ka zamo ahali ga samun waridi na Ubangiji. Wannan baiti babu shakka ga duk wanda yake saliki, wanda yake mai tafiya zuwa ga Allah, babu makawa tunda kaji Shehu ya ce wa lazimil huɗu, kalazumci, to babu makawa ana neman sa da lura da wayannan adab din. Duk da Allah ya sani yanzu ba muridan ba, shehunan kansu wanda ba mutamakkinai ba, in ba mutamakkinan shehunai ba, to wannan hudurin ba yayi ƙaura, ko a ce ya kusa yayi ƙaura.
Yanzu wasu tunane-tunanen ba ma sai ma daɗi ka zo lazumin. Wasu tunane-tunanen duniyar da tsare-tsaren, in kana lazumin ma ka fi tuna su, ka fi jin daɗin tunanin. Carbin dai gashi a hannunka ana ta astaghfirullah astaghfirullah, amma batun a tuna Allah bai taso ba, batun a san cewar me ma ake yi duk bai taso ba, tunane-tunane ake. To wal aswa'u min hadha, wal aswa'u min hadha shine yanzu fim ma ake kunna, ga fim ana yi, ga kuma lazumin ana ja, ga kuma chatin ana yi. Wato ga dai ido ana kakkannewa, amma kuma nan duk kallo ne kasa a gefe ana yi, ana kallo ko ana yin chatting. To kaga kam a ce wannan hudurin yayi ƙaura yanzu, sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yawa baiwa da shi. Amma dai barin zikirin gaba ɗaya to ya fi illa daga yin zikirin ba hudurin. Dan ba ka yin huduri a cikin zikiri, to kakka ce bara ka bar shi kawai. A'a, kada ka bar zikiri saboda rashin hudurin ka ciki. Ya kusanta Ubangiji ya ɗaga ka daga zikiri tare da samun gafala zuwa zikiri tare da samun huduri. Abin na Allah ne tabaraka wa ta'ala. To me mala ya ce a shari'i? Mala ya ce wa mimma yata'akkadu alayka ayyuhal muridu, yana daga abin da yake zamowa abin karfafawa a kanka ya kai muridi, shine me? Almuhafazatu. Kaga shine fa'ilin ko? Almuhafazatu, kiyaye wurdi yana ƙarfafa a kanka ya kai muridi, yana ƙarfafa gare ka ka kiyaye me? Ka kiyaye li huduri qalbika, ga huduri na zuciyarka, hatta la takuna ghafilan, kada ka zamo rafkananne, wala dahilan ko shagalalle, wala lahiyan ko marabkani. In rumtal mazida, amma fa in kana so ka ƙara matsayi. Fa innal quluba, domin su zukata, au'iyatu asrarin, buhuna ne na ajiye asirce asirce na Ubangiji. Ai au'iyatu asraril guyubi, buhunhuna ne na asirce asircen gaibobi. Wasukunu, shi sukuni da aka faɗa aka ce walazimil hudura wasukuna, to me ake nufi da sukuni? Sai ya ce wasukunu huwal huɗu, shi sukuni ɗin nan shine nutsuwa. Kenan huduri ya ta'allaqu bil me? Bil qalbi. Wasukunu ya ta'allaqu bil jismi. An lura? Shi huduri yana da alaka da zuciya ne, ba ruwansa da jiki. Shi kuma sukuni yana da alaka da jiki ne, ba ruwansa da zuciya. Kenan akan iya samu wato huduri ba sukuni, akan iya samun sukuni ba huduri. An lura? Bayin Allah mutamakkinai wanda suka kai kololuwa a bautar Allah, zaka samu suna mu'amala tare da kai, suna ta wasu abubuwansu. Gashi zikirin ake yi, ana zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana ta yi. Kai abin da kake gani ai suna kallon wane, suna gashi nan suna motsi, gashi nan suna yi wane faɗa ma gyara zaman ka yi waye, amma kuma zuciyarsu cike take da huduri. Wannan baiwa ce. Amma gashi kuma ana ta motsi, ana ta abu kaman ba wannan. Kamar yadda mu wanda muka fi yi din shine in an so an yi iya ƙoƙari shine kaga mutum an tsaya an nutsa haka. Amma wallahi gaba ɗaya tradersa ce ta kasuwa, gaba ɗaya ita ce a ransa yake ta tunaninta, amma dai jikin gashi an nutsu an sha kunu, kai ka ce mutum yayi fana'i bai san waye a gabansa ba. An fahimta? Amma da ka ɗan zungurar motsa zai, ba mamaki ga wata ƴar wayar sana'a gaba ya ajiye ta, da ka ɗan zungure ta za ga idansa biyu a faɗake yake, ba wani motsi nan. To nan an samu sukuni, shine hudu'ul jismi, wato jiki yayi nutsu yayi kawai, amma kuma ba huduri. Ina misali sallan mutanen, ya kake gani a wani makalkale, a wani takure, ana wani karatu, ana wani waye, in za a tafi Allahu ana wani bi Billahi la ilaha illa huwa, zuciyar gaba ɗaya ba Allah a ciki ya suyo wannan gaba ɗaya. In karatu ne ake ana rerawa, ana jiyar da ku ne, a jiyar da ku daɗin karatun da daɗin muryar ku, san cewa wani ba dama an iya karatu. In ba haka ba, sallar magariba me kai a zubo ƙira'a? Sai an tafi an zubo ƙira'a saboda me? An yi ana misin ɗin la'asar da azahar ne, su ba a bayyana karatu ba, ku ji me muke ba. To yanzu tunda magariba ta zo, bara mu bayyana karatu a fili. Idan an bayyana a fili, a ji irin yadda muryar da liman yake da ita. To da haka mu fahimta huduri daban, sukuni daban. Hudur ya ta'allaqu bil qalb, bainama sukun ya ta'allaqu bil jismi. Shi huduri yana da alaka da zuciya. Me huduri? Shine wato abinda kake faɗa, la ilaha illallah kake faɗa, ka dinga halarto me kake faɗa, me ma'anarta. Abinda kake cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, babu abun nufata sai Allah, babu abun so sai Allah. To wannan in ka kutsa cikin kallon babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba abun nufi sai Allah, ka tafi kuma babu abun so sai Allah. To lokacin da kake la ilaha illallah kake halarto wannan abubuwan, to in ba sa'a ba za ka samu wani sirri na Allah ya ɗauke ka, sai ya raba ka da wannan yanayin da kake ciki. Duniyar nan yaka ji gaba ɗaya ka batta, kuma ga dai jikinka a duniya, amma zuciyar gaba ɗaya ta bar nan sararin wannan duniyar, wannan fada'u ɗin, ta tafi kuma wani alam na malakuti. Daga nan ta kutsa jabaruti, kai daga nan ma ta isa halar Allah. Kana nan a nan a zaune, amma kuma zuciyar ita ba ta tare da mutane, ba ta tare da. To fa haka ake so duk wuridinka ya zama. Duk wata kalmar ka da zaka faɗa ta astaghfirullah, ka tuno ma'anarta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu, kana halarto cewar Allah kake cewa yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana halarto matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman Allah da meye sirrin salati da waye. Abinda ake so ya shagalta zuciyarka ta shagalta da shi kenan lokacin da ake yin lazimi na safe da na yamma. To da wannan ne mutum zai isa matsayi. Sai aka ce kuma bayan huduri, bayan sukuni, sai kalwa. Kalwan nan kaka ɗauke ta irin kalwa da ake magana mutum ya ɗauki wasu ayyuka ya ce ya shiga halwa ya tafi ibada, kaman ba ita ake magana ba a nan. Domin mu halwa duk abin da muke so mu cin masa mu a Tijjaniya, a ɗariƙar Tijjaniya, wannan bi ma'adil fadli ne, tsantsar falala ce ta Ubangiji, za mu cin masa ba tare da buƙatan kai halwa ba. Bila khalwatin rabba wa rubbu bi khalwatin fashattana ma bainal yazidaini manhala. Jagorori na sufanci na baya sai an yi halwa ake yin tarbiya, amma Shehu Tijjani radiyallahu an ɗauke masa wannan, da ba halwa yayi tarbiyar bayin Allah. Kuma kai ka san fashattana ma bainal yazidaini manhala, mashayar guda biyu bambancin ta a fili yake ga wanda yake da ido na basira. Da haka duk abin da kake so ka cin masa, mu sai dai ka shiga halwa irin tamu ta almajirai, a ce wata buƙata ce ta kikaka, kuma mutum sai ya ɗibi wasu ayyuka ya shiga halwa, ya je ya kamun kafa da Allah da wannan halwar da zai kan wannan buƙata, Allah ya sa ta yiwu ko waye, sai dai wannan. Amma isa muradi dai da samun haske na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to mu ba mu da bukatan sai mun je mun yi halwa sannan wannan al'amari ya samu. An fahimta wannan? Kuma zalika fadlullahi ne yuti man yasha. Kenan nan halwa wacce yake magana, sai ya ce duk da kai ashe ba mu zo ba mu ƙara sunan ba ko kazaka, ya ce kazaka kalwatun ai mislu muhafazatika li huduri qalbika wa sukuni jismika lazim khalwatan. Yadda ka kiyaye halarto zuciyarka yayin wurdi da nutsuwar jikinka, to kai ƙoƙari ka lazumci kalwa. Sai ce me kalwa nan? Sai ce wa huwa likhtifa'u wattajannubu wattaba'udu amma yushgiluka allazzati munajatika li rabbika. Yace shine buya, nisata, Nisata da iktifa'u da tajannubu ai duka sai da adafu tafsirin ne ko duk ma'ana ɗaya ne. Nisanta da nisata amma yushgiluka, ka nisanci abin da zai shagaltar da kai am allazzati munajatika li rabbika, bisa jin daɗin munajati da kake da Ubangijinka lokacin da kake wannan la ilaha illallah, la ilaha da su Fatiha da kake karanta in zaka buɗe, duka kana yin munajati ne da Ubangijinka. Ana jalisu man zakarani wa ana ma'ahu idza zakarani, ni abokin zama mai ambatona ne, ina tare da shi in ya ambace ni. Ashe tattauna ganawa kuke yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni in ambace ku. Saboda haka kana gana da Ubangiji, to wannan daɗin ganawa da halarto tuna cewa wannan wurdi da kake da wannan lazimi da kake ganawa kake yi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kai ƙoƙari ka nisanci duk abin da zai shagaltar da kai gabarin wato lazzar gana da Ubangijinka. Tu'inu aili kai tasta'ina biha, dan ka samu ka nemi taimako da ita halwa kaɗaita din, hinan ai zamana tilawatika lil wurdil maimuni, lokacin karantawarka wannan wurdi mai albarka, litakuna fika ahaliyatul li husulil walil ilahi, dan ka zamo ahali ga samun waridi na Ubangiji. Me yasa ake so ka ɗayanta lokacin da zaka yi wuridin? Saboda me? Kada wasu abubuwa su shagaltar da kai. Yanzu ka fito kan titi kana yin lazumin ka na yamma a titi misali, ka hau titi gashi kana lazumi. Na farko dai za a yi ta damun ka da magana, sai kana ƙoƙarin kana daga carbi. Na biyu, duk wata ginshime mai mota da ta wuce sai ta kada a zuciyarka wallahi. In ka daga ka kalle ta sai ta kada a zuciyarka. In ka san wanda yake cikin ta ko baka san shi ba sai ta kada, ya kayi zancenta ko da na 'yan mintoci ne, sai ka ji wannan motar da za a same ta, ko kuma wannan datawa ce, ko kuma wannan mai motar kasu nan barayin gwamnati ko kaza, wani zance dai sai ya ƙeza maka a cikin rai, wannan ya shagaltar da kai gabar. To da haka ce sa ake son me halwa, ma'ana lokacin da zaka karanta lazuminka ka zama a ɗaki kai ɗaya. Wannan zai taimaka maka me wajen hana ka wato nisantar jin daɗin ganawa da Ubangijinka. To amma da ke shedan baya son bayi su zikiri, shine kuma ya bullo mana ta hanyoyi daban-daban. Yanzu ko da ka kaɗaita a ɗakin kuma sai ya kawo maka wasu abubuwa wanda dai sai sun ɗan gutsuran maka wasu al'amura na cikin wurin naka. Shine ita wannan wayar yanzu kana cikin ɗaki ga tana a hannu, zikirin kake da lazumin gaba ɗaya har kai ka ƙare ita ce a hannunka, chatin kake ka ɗan tura sai ka ajiye ka ci gaba da lazumin, sai kuma ka ci gaba da tura chatin ɗinka kana hira. Kaga dai an gudu ba a tsira ba. Da saboda haka al'amari ne dai gashi nan, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki kawai, amma dai ba za mu iya ba. To kamar ya shigo da wani zance ya ce alwaridul ilahi, waridi na Ubangiji. Me waridi? Shine zai faɗi me waridi, sai ya ce wa huwa nurun ilahiyun. Shi waridi wani haske ne na Ubangiji, ya qadhifuhu Allahu fi qalbi man ahabba min ibadi, Allah yake jefa cikin zuciyar wanda ya so daga bayinsa. Wa huwa ala thalathati aqsamin, waridin nan ya kasu kaso uku. Waridul intibah, akwai waridi na faɗakuwa. Wanne ne waridi na faɗakuwa? Haske na, sai ce huwa nurun, haske ne yukurijuka da yake fitar da kai min zulmatil gaflati, daga duhu na rabkana, ila nuril yaqazati, zuwa haske na farkuwa. Da a rabkana kake, ka faɗa cikin rabkana. To lokacin da kake cikin rabkana ɗin nan gaba ɗaya baka tuna Allah, baka ambatan Allah, to ana ƙirga ka a cikin duhu kake. Kai bari ma dai matacce ne kai. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko masalul ladhi yazkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu kal hayyi wal kamasalil hayyi wal mayyit, ko aw kama qala, misalin wanda yake ambatan ubangijinsa da wanda baya ambatan ubangijinsa kawan misalin matacce ne da rayayye. Da haka rabkananne da faɗakakke kamar matacce ne da rayayye. Mai zikiri shine faɗakakke wanda yake a farke, shi kuma wanda yake baya zikiri shine rafkananne. Kuma Allah tabaraka wataala ya hana mu mu zama cikin gafalallu, wala takun minal gafilin wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina. Kuma ya ce yan wuta ɗin nan su ne gafilai, wa ulaika humul gafiluna ko walaqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha ko walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum Ulaika kal an'ami bal hum adal wa ulaika humul gafiluna. Kaji su ne rabkanannu. Saboda haka to shi waridul intiba wato haske ne da Allah yake jefo shi cikin zuciyarka. Wannan hasken in ya faɗo, to sai ya fitar da kai daga duhun rabkana, sai ka dawo hasken faɗakuwa, sai ka gane waye kai kuma dan me aka yi ka. An fahimta? Sai ka farka. Wasani na biyu kuma, wato farko an faɗakar da kai cewar ga fa wata tafiya nan, ya kamata kai ka zo ka shiga layin tafiyar nan a yi ka ayi da kai. To bayan shi sai waridul iqbal, sai waridi na fuskantuwa. Shi kuma ya yake? Huwa nurun, shi kuma haske ne ya qadhifu Allahu fi qalbi abdi, da Allah yake jefa cikin zuciyar bawansa. Fa yuharrikuhu li dhikri maulahu, sai ya motsa, in hasken ya faɗo cikin zuciya kawai sai Allah ya motsa zuciyar ga ambatan Ubangiji. Wayu gayyibuhu amma siwa, sai Allah ya fakar da wannan zuciya ga barin abin da ba Allah ba. Fala yazalu mushko ga barin abin da ba zikirin ba. Fala yazalu mushtagilan bi zikri, sai ya zamo ba zai gushe ba ya shagaltu da ambatan Allah, ga'iban an gairi, ya faku ga barin wani Allah tabaraka wataala, hatta yamtali alqalbu bin nuri. Saboda haka sai haske ya cika wannan zuciyar, wa yagiwa amma siwal mazkur, sai ya faku ga barin abin da ba abin ambato din ba. Wannan shine fana'i. Tafiya ta fara kyau kenan, mutum sai ya fana'i ga barin gairu da gairiya, ga kanka da waninka. Sai kaga cewa dukkan halittar nan da kai da su duka ba wani abu ba ne, kun wato samuwarku ta tabbata ne da samuwar Allah. Inda ba Allah da ba kowa, ko da ba Allah da ba kowa. Da haka samuwar Allah tabaraka wata'ala ita ce gaske. Mu samuwar mu ta samu ne da samuwar Allah, da ba samuwar Allah da ba samuwar kowa. Sai ka fara gano haka. Da ka fara gano haka sai ga to ai ayyukan nan ma da nake yi, in yi wannan, in yi wannan, in yi wannan, ai ni ban da ikon motsa koda ɗan yatsa na ƙwaya ɗaya, ban da iko in ba ikon Allah ya motsa ba. Au, daga nan zai gane au, ashe duk ikon Allah ne ma a cikin kaunu ɗin gaba ɗaya, gashi nan iko ƙudura ce kawai ga ta nan. Ashe in ga au, ashe fa da zan nufi zan yi abu in bai dace da nufin Allah ba, ni nawa ba zai yi ba. Au, ashe ni nufi na ƙarya ne, ashe nufin Allah ne gaske. To ni kaɗai ne haka? A'a, duk halitta Allah ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai nufa ba. Yo, ashe a cikin kaunu gaba ɗaya ba komai sai irada da ƙudura kenan. Haka ne? Sai sufa Allah ta nufinsa, sai ikonsa. Duk abin da kaga ya gudana, yana gudanawa ne da majarin ƙudura da irada. Ƙadiran wa muridan kenan, mai iko mai nufi. Sai ga ashe duk ƙudura da irada ce take kai kawo a cikin. To daga nan sai ka fara dawowa hankalinka, sai ka gane au, lamarin na ashe haka yake. To daga nan sai ka fara fakuwa daga kanka sai wanda kake ambato din. Lokacin da kake ambatan gani kake yi ba kai kake yi ba, domin Allah shi ya halicci aikin ya haɗa ka da shi, ya halicce ka, ya halicci aikin. Kenan kai aikin ba naka ba ne, kai kanka din ba na kanka ba ne ba, kai din na Allah ne, aikin na Allah ne. To saura kuma me ya rage? Babu. Shikenan sai kaga to wannan hasken sai ya fara zuwa cikin zuciyarka, shine waridi wanda ake ce masa waridul iqbal. To daga nan kuma sai na uku, wasalisu waridul usuli. Daga nan sai waridi na uku kuma shine waridi na saduwa. Huwa nurun, shi kuma haske ne da yastauli ala zahiri wa baɗini, da zai yi istila'i, ma'ana zai mamaye ka cikinka da ɓoyanka, zahirinka da ɓoyanka zai mamaye ka. Fa yukhrijuhu, zai fitar da kai min sijil nafsi, daga kurkukun da muke ciki yanzu, shine kurkukun nafsu duk da ta daure mu. Duk ita ce take daure da mu, ita ce take son ka sa mata kaya masu kyau. In ka saka wannan hulan ma ita ce a wannan ba ta yi macin ba, haba. In ga dai a ce ka ce wani wani wani, haba, ai ba wannan za ka sa, wannan ba ta yi ba, dan cire ka sa wancan. Saboda yanzu da kayi wajen suwa na ɗin sai a ce ai baka da kuɗi, ko kuma a talauce kake, ko baka da kuɗin, amma yadda ce maka kai mai kuɗi ne, eh, sage zinan nan ka duk dole wani gizina za ka ɗinka saboda suwana da suwa ne, kaga za su dinga kallon kana da kuɗi. Baka da ko zizi kuma sai ka sawo ta, kuma ita a ranta tana gaya maka kai babban mutum ne, Kai fa kaza ne, kai fa kaza ne, tana ta ziga ka ta ciki, kana ta kwambo, kana ta kobarewa, duk ita ce nafsu ce duk. Eh, shine babban likitanta Ibnu Ada'illahi Sakandare ce ma qadaka shay'un mithl wahmi, ko ba wani abu da yake yawo da kai a duniya irin ri. In ka tsaya tsayi sai ga gari nan shine riyawa kake yi, in ne abu kaza abu kaza zai faru, sai kawai ka bari, riyawa kai. A yanzu in naje da jallabiyan nan gurin nan taron nan, duk sai ya zama sai a yi mun kallon raini. Kuma haka je ka dawo ba ma wanda zai lura da suturar da kasa, amma a gida ta gaya maka cewar in kaza kuma ya ka biye mata, sai ka fara sa wannan hular ta ɗan yi datti, kai ka ga dattin ta ɗan gurin nan, ta ɗan abin nan, ga wani ɗan aibu can, ɗan ɗigon guri a guri kaza, har ka fita ka da ba wanda zai lura. Amma fa in ka kuskure ka sawo ta ka taho, ka dinga raɓa-raɓa kenan kada wannan abin nan ɗin ya fito tai tas. Wannan duk nafsu ta a kurkukunta kake kenan, yadda ta ga dama take yi da kai. To wanda Allah ya fara haska mai, ya fara gane sharrinta da irin wannan dasisar tata, sai ta gwada abin da ba ta so, sai ka ce eh to min kuma shi za mu, sai ka fito ba abin da ya dame ka. To shine za ga bayin Allah da suka fi ƙarfin da suka yi sai ɗara a kanta, ba abin da ya dame su. An fahimta? Sai su yi shiga yadda suka ga dama. Wata shiga in suka yi ta ya ga ta nan abin dariya, zai ta zama kamar abin dariya, su ina ruwansu, ba abin da ya dame su. Su dai kawai su yi abin da zai yarda da Allah, ba abin da zai yarda da zuciyarsu ba. An fahimta? Eh, ba abin da zai yarda da zuciyarsu ba. Saboda haka su komai suna saba. Dan haka za ku samu su bayin Allah mutamakkinai. Kwanan can na ɗauko zan yi magana warwaridin ya zo, sai kuma na manta wannan ɗin. Su bayin Allah galibi sun fi nishaɗi a cikin ƙabdu fiye da wanda suke yi a cikin basdu. An san ƙabdu shine ƙunci. Su lokacin mu ba ma san haka, amma su lokacin da wato aka tashi aljihu ba ko sisin nan, ga hidindimu a gaba na gida, ga kaza ga kaza, ko babu, an tashi an ce abinci ya ƙare, kuma an taɓa aljihu ba kuɗi, kuma ga gida can an turo an ce kaza an ce kaza an ce kaza. To wallahi su bayin Allah ta yuga wani ya tashi da rashin lafiya. To wallahi su bayin Allah sun fi ɗan jin daɗin wannan fiye da a ce an tashi da miliyoyi. Abin da ya sa, saboda shi ƙabdu ba hazun nafsu a ciki, ba wani daɗi, ba wani hanya da nafsu za ta ji daɗin talauci, babu shi. Ita nafsu ba shiri da shi. Ko yunwa, ba wata hanya da nafsin ka za ta ji wai an shirya da yunwa. A'a, ita dai a ji dabge ɗin nan, ga kaji, ga su shawarma, ga su wane ne, to ita nafsu ba a nan za a miƙe harkar ta, a nan take. To basdu kuwa, duk inda basdu yake za ka samu akwai rabon nafsu a ciki. Ita ta fi son basdu, ma'ana a shimfiɗa arziki, a shimfiɗa yalwa. Don haka ko muridi ne, ƙaramin muridi mai tasowa, to shi ya fi son in ya zama shehi, to kai ya zama shehi mai rashin kuɗi, ya zama shehi ne waliyi amma mai kuɗi, da manyan motoci da babban gida, a je nan a je nan, to shi ya fi son nan. To abin da ya sa ba shi ɗin ba ne, nafsu ce take son haka. Nafsu ce ita ta fi so a wataya, a fantawa, a huta. To da haka wanda zai su kuma bayin Allah da suke ba sa son ita kuma ta huta ta abu, to su kuma sai suke mata azaba, suke mata dan koyi ga shugaban halitta alaihi ya ce mali walid duniya, me darin gami na da duniya, ni misali na da misalin duniya kamar misalin matafiyi ne istazallata ta shajaratin, da ya dan shiga inuwa ƙarƙashin wata ƴar bishiya, zai dan inuwantu da rana ta take, ya dan inuwantu in rana ta faɗa, sun maraha, sannan ya ƙarasa tafiyarsa. To ni misali na da duniya kenan. A wata fasara da ya na mafarki ya ce na zo duniya mun batta ni da sahabbai na, ba ita ba mu, ba mu ba ita, ba alaƙan mu da ita. Idan aka kummalu zaka samu haka suke, ba ruwansu da wani duniya, da ta zo da kar ta zo duk ɗaya ne. Shine shobara ya ce idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yuki. In dai kaddara daga mamallakin mamallaka take Allah, to ni a guna da abin da zai sa kuka da abin da zai sa farin ciki fasiyani ni duk ɗaya ne, tunda duk daga gun Allah suke. To.
Wannan mukami ne babba a cikin tafiya, Allah ya datar da mu da shi. To sai ce wa yugibuhu an shuhudi si, zai fakar da shi ga barin jin motsinsa. Kanka sai ka daina jin motsinka in ka kai wannan. Wa hasilu zalika kullu, matabbacin wannan din duka, anna man aqbala ala Allah bi kulliyati, wanda duk ya fuskanci Allah da kulliyarsa, aqbala Allah alaihi bi rahmati, shi ma Allah sai ya fuskanto shi da rahmarsa. An fahimta? Ai hadisi ne ya faɗa ga ko idza atani yamshi ataitu har walatan. Ka gani ko? In bawa ya zo min yana tafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato ni kuma wato kwaranye na hasake hasake, faidi na kwaranye. Shine wani ya dan yi gudu, aka ce kayi gudu, ya ce a har wala ne dai, wai ba gudu yayi ba, shi ma nafsu ce ta hana shi, wai shi nan mai dafa'i ne. To da wata rigima ta tashi aka take suka wasu suka taso shi da makami ya zura da gudu, aka ce wani kai ma fa ka sa gudu, ya ce a ba gudu ne ba, ya har wala ne. Wanda ya dan yi har wala, wai dai kayi gudu. To shine Allah ya ce ataitu har walatan. Wato shi Allah in ka fuskance shi taku ɗaya, to shi Allah ya fi ƙarfin ya maka kwaranyansa kuma taku ɗaya, a sai ya zubanyo maka ninke-ninken tafiyar da kai. Ko yaya ka ɗan nufe shi, to shi kuma hasakan da zai fuskanto maka da su zai zubo maka su ne tili. An fahimta? Shine in ka tawo yamshi kana ɗan tafiya a hankali, Allah ya ce a taitu har walatan ko. Shine su kuma yan izala su ce wai akwai wata siffa Allah wai har wala. Eh, Allah yana yin har wala don irin fofocin na, amma wai fofoci ne ya liƙu bi zati. Kai, wannan kafirci wala. Allah ya raba mu da sharrin tauhidin nan na zamani. Allah ya kiyaye mu. Wai dole sai an je wai yana yi, amma wai fofoci ne ya liƙu bi zati. Allah ya kiyaye mu. Yawwa, eh, shine an ce shi haƙiƙi ne ga yadda yake, an san iska, amma shi kuma na an ce wai har wala ce amma taliqu bi zatihi. To Allah ya kyauta. To ya ce aqbala alaihi bi rahmati ba razaqana Allahu alqiyama bi zalika, Allah ya azurta mu tsayawa da haka. Fa innahu qadirun, Allah mai iko ne, bil ijabati jadirun, kuma wato mai macancanci ne da amsa addu'a. Fa hadhi ba'd adabil muridi fi mu'amalatihi lirabbil majid. Wannan shashin ladabai ne na muridi wanda ya kamata ya kula da su yadda zai mu'amala da ubangijinsa mai girma ko. Sai mu tashi summa ashara ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa
ولا
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. فاتحة صلاة الفاتحة.